Alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Kowaye zai zama sabon shugaban ƙasar Nijar? Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wasu gungun sojoji ne suka bayyana a tsakar daren ranar Laraba, inda suka tabbatar da cewa sun tuntsirar da gwamnatin Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar, kuma sun bayyana cewa sun kafa majalisar kare ƙasar su ta gado. Kakakin sojin ƙasar Mejo Ahmadu Abdulrahman ne ya yi bayani a kafafen talabijin ta ƙasar. Sai dai duk da haka sojojin ba su bayyana wane ne shugaban su ko kuma wane ne shugaban ƙasar ba. To amma su waye ake tunanin za su zama a gaba-gaba wajen tafiyar da al'ummar ƙasar? Bayanai na cewa Janar Umar Tahani shine jagoran da ya jagoranci sojojin da suka hamɓarar da mulkin ƙasar. Janar Tahani shine shugaban masu gadin fadar shugaban ƙasa a halin yanzu, kuma ya kasance a wannan mukami tun farkon mulkin tsohon shugaba Mahamadou Issoufou. Sai dai yayin da ake cikin wannan hali, ministan harkokin Nijar Hassoumi Massoudou ya wallafa wata sanarwa a shafinsa ta Twitter, inda ya bayyana cewa shi ke jagorantar gwamnatin ƙasar a yanzu, inda ya ce: "Mai riƙon shugaban gwamnati, ina kira ga masu san dimokuraɗiyya da duk masu kishin ƙasarmu da su juya wannan lamari inda ke neman jefa ƙasarmu cikin hatsari. Allah ya ja zamanin dimokuraɗiyya, Allah ya ja zamanin jamhuriyar Nijar." Hassoumi na cikin masu faɗa a ji a gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Bazoum da kuma jam'iyyar PNDS Tarayya. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.